Gora goriya, gora fari. Allah dai ya bada sa'a. Ki shirya. Kin gani shi isa nake ta miki faɗa. Kin ga wannan ragowar da kika dawo da shi, gashi ya bushe. Duk inda kika ga famfo ko kika ga rijiyar burtsatse, ki tsaya ki jike shi sharkaf da ruwa. Amma kya riƙa yawo goro a bushe, duk da dai ba cikin yardar Ubangiji. Kuma da kuɗaɗe na jiya ki biya ki karɓo min. Tsaya, ƙirga. Wannan kashin 200, wannan 300, 400, 150, 200, ₦100. Ba na son harkar ₦50. In hadda farashinki, goron nan ba zan taɓa mai iyaka ba. Domin ba goron za a kalla ba, mai tallan goron za a kalla. Ai kin gane me nake nufi? Kin ɗauko layin ƙarƙashin algarara? To, ki me wace irin tafiya haka kike? Ki miƙe ki tafiya, ki ta karairaya kamar agwagwa. Waye zai gani ya taya? Allah ya ba da sa'a. Faran mace alkyabban mata, faran mace lantarkin gida, maza yar albarka. Allah ya siyar. Allah ya yi da nufi.
A'a. Hajjan tana ciki?
Tana nan.
Talla za ki tafi haka kenan. Allah ya taimaka.
Ina ji ana ta zance, ana ta zantuka, ashe ku ne a hanya. To ya kasuwar? To sannan ku da zuwa. Yau na gun ku uku, har da bakwa.
Yayi,
Ikon Allah, ita ma lafiya kalau. Ke kuma yake sayarwa? Awara. Gaskiya lalle kin iya zaɓe. Ai bari in gaya miki. Duk wacce take sai da awara, kika zaɓi ki sai da awara, to kin yi hikima dan zaki ga warwar. To, yau fa amma fa ƙawar nan taku ba laifi wallahi ta yi.
Yanzu dai ya za a yi?
Eh, yanzu yanda za a yi ina 2000 ba?
Kai, ni kuma ina nawa?
A'a, haba. Haƙuri zaki, yau da gobe ai ta ƙi wasa.
Me yasa baki haƙura da kaɗan? Abu dai na yau da gobe daidai dai dan abun nan daidai shine zaki wani damu kanki? Gobe ke ma ki karɓa ko in kin ƙara gaba ki haɗu da ɗan boko.
Yau ƙwaya ɗaya za mu yi magana da ke.
Abun nan dai ba abun.
Goben Allah ya kai mu ku duka uku ma kuna so a baku duk sai a baku.
Kun ga tafiya ta fa.
Me awara.
Ma haɗu a gareji.
Me awara. Kina kallon kwantena ko? Duk ba ta muku ba ne ba. Ai mata ki mata bayani mana. Nan wajen ɗaukan karatu kenan. Wajen fahimtar yadda duniya take ciki kenan. Nan in kin ji ana kwantena, kwantenar zaman duniya. Kwantenar da mutum zai fuskanci inda ya fuskanta a rayuwa.
Ki haƙuri.
Kwantenar daga ni sai ku.
Dama haka sha'ani yake, yanzu dai kin ga ki haƙuri yanzu.
Ni ma mu tafi wajen na saurayin dan boko. Ko ma samu a can zo mu tafi ba komai.
Ni dai na gaji da tafiye-tafiyen nan gaskiya.
Salamu alaikum.
A'a, mutane na. A mutane na. Me kwai? Sannu. Me kwai? Yau ba ko aka yi ne ne?
Wala ƙawata ce. Sannu.
Allahu akbar. Sannu. A'a.
To ya aka yi dai wani ɗan juyen dai da aka saba yi shi na zo mi.
Ai yau mai kwai, ai yau ni raha na so kawai ai wallahi.
Kai wallahi ka fiye zulaya.
A'a, mai kwai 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 ba za ki gane ba. Wallahi kin ga duk abubuwan da nake dan hadawa sai in ga an yi cinikin, amma sai in ga bana ganin albarkan su. Wallahi kuma yau kin ga gaba dan cinikin da aka bai kai ya kawo ba. Wallahi Allah.
Banda abin ka bala mai ice, a yau da gobe sai Allah, kawai ɗan tattaro ɗan canjin da suke jikinka ka bani shikenan.
To haka ne. Amma dai da na so a bari dai wallahi zuwa wani dan lokaci wallahi yau din.
Kaga ai ba za a rasa dai ɗan canji aljihun ka ba, ɗan lalumo lalumo kawai, ai ba komai, yau da gobe sai Allah saboda sabo, ko ba haka ba?
To ya za a yi ana kuka ta muje. Muje.
A ƙawata bari in je in dawo yanzu zan fito, kin ji? Bari in je in dawo mu tafi, kin ji ƙawata?
Shiga daga ciki.
Ina zuwa. Ki jira ni yanzu zan fito.
Dan cinikin da yau dai wallahi to. Mu dai ce din dai. Amma dai wallahi yau dai da na so a haƙura wallahi. To ana kuka da yau dai harkan nan da yau.
Dama haka suke yi, suna sai da sana'a su kullum na fito da sana'a in dinga komawa da ita gida. Dama haka abin yake.
Kina ina ne wai? Ba ka jin me nake cewa ne? Kina ina? Ki sauri ki fito, kin san na riga na gama shirya kayayyakin nan. Yau kin fito? Gashi nan na gama lissafa. Kin ga na gama zubawa ko? Ɗaya, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. Kin ga guda 10 ko? Kin ga guda 10 ko? Nawa?
5,000.
To abin da nake so ki shigo min da shi gidan nan 5,000. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. 5,000 nake son ki shigo min da shi. Kin ji abin da na ce?
To shi kenan.
Yawwa, Allah ya taimaka. Yawwa, to Allah ya albarka.
Amin.
Maza ki ɗauka, Allah ba da sa'a. Kuma gashi da zafi. Ko za ki ɗan sa gammo ne?
A'a, ba shiga.
To, maza kin ji Ummi? Allah ya sayar. Da Allah ki daure kar ki da ko ɗaya gidan nan. Ki kokarta 5,000 in ma ya fi ina buƙata. Amma dai kar ki zo dai da ƙasa da 5,000 ɗin nan.
Soya ku tashi, albishirin ki yan mata samari, ci gaba ya zo murna muke yi. A'a, ƙawata, ya aka yi ne? Ah, ya na ki kama a cikin damuwa. Tunanin me kike yi?
Wallahi tunani nake.
Kin san abu?
Na yi yawo, na yi yawo.
Ya na ga abincin tili. Kuma na kaman abincin naki gashi nan tili baki siyar ba, ina kika shiga ne yau?
Ina ma ne ban shiga ba. Inda ban shiga ba in ga miki wallahi babu wanda ya taya balantana ya saya. Ni yanzu ba babban bakin ciki na idan na koma gida da abincin nan wallahi Umma sai ta dake ni. Ban san ya zan yi ba.
Ke ce kin kasa ganewa kullum. Ai zamanin nan ina gaya miki walbani walbaka wal hana ni wal kememe. In kin bayar a baki, in kin yi sarara a miki saroro. Ko ba haka ba, amma kin kasa ganewa ga baki ɗaya. Yanzu dai na gane abin da yake damun ki kuma zan taimake ki yanzu. Abu na farko mu tashi ki ɗau abincin nan in kai ki wajen sarkin tasha. Yanzu yanzu zai juye ya baki kuɗin. Sauran kuma karatun in mun dawo na buɗe miki shafin ki karanta duka, tashi.
Allah. Da gaske kike?
A kin ga tashi ki ɗauka tashi.
Ni dai wallahi in dai zai sai ko ma me.
Kenan. Nan muka shiga muna ta nan neman ka gurin da yake jama'a sun yi yawa.
Wallahi ina nan aka ina nan gurin.
Sai da muka wallahi.
Ina wuni?
Lafiya.
Yar hannu na kawo maka.
To wannan fa.
Kawai abin da nake so yanzu ka koya mata, ka wayar da ita. Abin da nake so ka koya mata tuƙi, ka koya mata iya riƙe sikiyari, ka koya mata taka birki ai.
Eh. Har sa giya za a koya mata.
Kawai ita burinta, kawai ta ji dumus.
Yarinya, ke in kika ji dumus baki da matsala?
A'a, ni ai idan dai har zan ji dumus to ba matsala.
Eh, za a ga dumus.
Komai ya kan kama.
Au, ki ce yar hannu ce?
Ai na tabbata ba ta bani kunya ba.
A haba ba wani abu.
Ai na san halinka ne, akwai ba da cash.
In dai to har ribas sai an koya miki. Allah za a koya miki yadda ake ribas da cin taya.
To shi kenan.
Ai za ki iya ribas ko?
Eh, zan iya.
Za ki ji dumus. Za ki share caji card yarinya.
Ba da tana mana kallon banza ba? To kin ga yanzu
Ki wannan bai fi abin da bai fi 150 ba an baki 1000.
sadaka ma zan je na yi da shi gurin almajirai.
Bari wallahi ku zuba shi a kwata ba.
Tun yaushe.
Abin da nake so da ki yanzu in kin tashi ni zan yi nan ke ki bi nan saboda kan mu haɗa hanya.
Na ga tare muka shigo.
Ai ba san mun shigo ba.
Mun fito kana wani abu haka kana ba. Da za mu shigo ban ga kayi ba.
Ai sai da ungulu da kan zabo. Ai duk harka da ke gani ba saja ba a fuskanta amma sai ki haka sai kin yi nisa ma sannan zan yi hakan. Dan kan ma a ce tare muke.
Ni gaskiya tare za mu tafi.
A kake mu haka ai sai ki
Tare muka shigo, tare za mu tafi.
ai baki gane ba ai shi harka fa haka ake yin ta ba ai sai da ungulu da kan zabo sai su gano mu.
Haka ne kuma fa.
To gobe in za mu shigo ba haka kawai wuf sai mu faɗa ba sai haka ki ji ga sunan da ga wasu yara nan da Allah maza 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 ciki.
Haka ne, haka ne. Shikenan sai gobe.
To yawa. Hoɗa. A hoɗa. Ta ba fulata ne ce hoɗa kai bare dai shiru ka ce ne fulani shakkenci ni ma ba fulata ne. Ta ana dara ga dare yayi. In an ki sharan masallaci kaga a yi ta kasuwa haka kawai a gidana ga can ko ƙwallon shinkafa ban da ita. Maimakon je in siyo kwanon shinkafa ko rabi ne shine zo na raba gurin mai goro. Ga irin ta nan. Amma dai ko banza dai ai eh an ɗebi lagwada. Ya za a yi.
Hai, bismillah. Jibir, haba haba Jibir. Ka ringa rage hannu wannan yana tsaye haba ya arha da mana.
Uga wannan wallahi in aka zuba shi ne.
Ha!
Raina suke yin aka zuba shi.
Kana ga yadda muke haina da mutanen na kan kuɗi.
Amma in aka ƙara shi ai ya fi. Mai kwasan ma ana bin ta bashi har yanzu bata ba.
To kai maza ka je ka karɓo mana.
Ta.
A gani. Ya za a yi a ringa irin wannan ɗaurin haka? A gani?
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam. A'a, mai goro, mai kwai. Allah mai iko. Mai goro mai kwai.
Na'am.
Sai ga ku ko biyu ne ras.
Wallahi.
Wallahi kuwa ka san ba ma rabuwa ai kullum muna tare.
A'a, daga ina haka?
Ga mu dai yanzu juye za ka yi ko ɗaɗɗaya za ka siya.
To a'a, ni kamar ni in sai ɗai ɗai. Ke na taɓa san ɗaya wajen ki? Na taɓa san ɗai? Ai ni mai juye ne. Ai ni mai ɗungurungun nake haihuwa da hanji. Saboda haka juye zan yi. To amma ke kin ga ke jiya a yi miki juye. To yau sai ki yi haƙuri a yau mai goro.
Gaskiya ne.
Saboda haka ke mai goro inda ke za a yi wa juye shiga daga ciki.
To shikenan.
Gani nan zuwa.
Yar uwa kin ga tafiya.
Sai mun haɗu mu shiga mu haɗu a garejin nan.
Ba damuwa.
Eh, shiga shiga gani nan.
To.
Bari dan duba miki. Wallahi iya cinikin da yake nan tunda ita za a yi juye kin ga sai a bata wannan ke kuma ki yi amfani da wannan.
Ba komai ba. Shikenan.
Shikenan.
Allah ya ba da sa'a.
To shikenan sai mun haɗu.
Mu dai kin ga yadda aka yi.
Jeki jeki jeki. Mai kwai mai kwai. Shiga jeki shiga.
Ba za ki tafi ba?
A jeki mana ta tana ai.
Haba.
Shiga. Ki tsaya ki ga shiganta saboda ki ba da shaida.
Sai na zo kin ji?
Sai na zo.
Yawa mai kwai. Eh, ba ruwa ki je ki zazzagaya. Yawa. Ha mai goro.
Na'am.
Gani nan.
Ai. Dama abin da yake yi kenan.
Ka gani fa Abdul, gaskiya ban gane ba. Shekaran jiya ka zo, jiya ka zo, yau ma ka zo, gashi ba wani bayani. Ni fa gaskiya kaga, ni fa firar da nake fitowa ina yi da saurayi. Dama dan ya ɗauki abu ne ya bani in shiga in bawa mamata mu biya kuɗin haya sannan mu samu kuɗin da za mu yin sana'a in fita in je in saida in dawo. Amma ba ta yiwuwa kana zuwa kana ɗauko mawanka kana zuwa ƙofar gidanmu amma ba bayani ba kuɗi, kullum sai dai ka zo a yi taɗi ka koma. A'a, gaskiya na gaji da wannan. Ni mama ta kaga idan ma ƙarfe 1 na dare zan kai a ƙofar gida, idan dai zan koma mata da kuɗi a gida to za ta yadda, ba za ta ce man komai ba.
To dama wannan ce matsalar?
Ita ce matsalata.
Shi yasa kwana biyu in na turo bana samun ki. To in dai wannan ne karki damu. Ta hanyar da zan bi in samo kuɗi zan yi ta. Zan baki abin da zai ishe ki ke da mahaifiyarki.
Au dama baka sani ba? Dama baka san idan saurayi ya zo wajen budurwa wajen taɗi ba yana ɗauka kuɗi ya bata ba?
Karki damu. Ke dai na gaya miki wannan kawai.
Ai idan saurayi ya zo wajen budurwa wajen taɗi ba sai ta bashi dama ya bata kuɗi ba. Shi ya san abin da ya kamata ya yi. Amma tun da baka sani ba, ka bari don ranar da ka fara sanin idan ka zo wajen budurwa wajen taɗi ka ɗauki kuɗi ka bata, ka kira ni in fito. Amma ni na gaji da wannan.
Karki damu, na ma gane. Za mu ga.
Za ta je ta dawo kuma mu ji me za a ci. Amma alaikum salam. To ina suke? Na ce ina suke?
Umma yau ma wallahi bai ba da ba.
Amma dai ke sakarya ce shashasha. Bai ba ki kuɗi ba kuma kika je kika zauna ƙofar gida wurin sa? Har kika tsaya kika zance? Ba kya ganin zubin da Allah ya miki ne? Zubin dala ne fa da ke kika tsaya wurin wancan bushasha? Amma don wulakanci don ki kaskanta ni ki wulaƙanta. Yanzu ya za mu biya gidan nan tukunna?
To
Gaya min yanda za a yi.
Umma wallahi na faɗa mai ya ce bai da.
Kuma kika ci gaba da zance da shi? To bari ki ji in gaya miki. Ki saurare ni da kyau ki ji. Kina ji na? Kina ji abin da ta gaya miki? Daga yau in na ƙara ganin wannan busasshen ya sake zuwa ƙofar gidan nan sai na tattaka ki. Ba din ina gudun kan illata ki wani mai kuɗin ya zo ya ce ba zai aure ki ba. Wallahi da nan mamare ki na ji miki ciwo. Sakarya kawai sha sha sha. Tashi ki bani guri. Su ukuwa kawai. Da wanne zan ji a cikin gida? Da kuɗin hayan ko da kayan abinci?
Ko da yaushe akwai fahimta tsakaninmu da ku 'yan talla da mu masu sana'a a zaune a gefe guda. To amma wani lokacin akwai matsawa a harkar ku. Abin da nake so da ku, da Allah yau zan yi wani babban bako, da Allah ku tashi ku tafi, gobe ma haɗu.
Kaga kwana biyu ga baki ɗaya ka canja. Idan zuwa gurinka da muke yi mun takura maka ko kuma baka so, kawai ka gaya mana mu daina zuwa, shine magana.
Gari da dama kai ka neme ba mu muka neme ka ba.
To ya ka gani?
Ah, lafiya kalau wallahi. An samu karasowa?
To ya ka gani ko kana da baki ne in ware?
A'a. Ni ma kawai ganin su na yi sun zo sun zauna min a waje, ban san daga inda suka faɗo ba.
Baka san mu ba.
Da Allah ina zuwa. Yanzu ya ake ciki?
Rashin mutuncin da zaka mana kenan akan wannan kodaddiyar yarinyar nunar ranan nan? Me kama da ɗanyen mangoro zaka mana wulakanci akan ita?
In ji da mus, ani ka san idan dai na ji da mus to haraka ta kan kama.
Yarinya zaki ji dumus. Kin san in dai aka ce miki kin zo wajen mai Ross.
Ban gane ba. 2000 fa na ga ka bani. Ko ka ɗauke ni sauran irin waɗannan 'yan matan ne? Ni ba abin da zan yi da dubu.
A kinga ina zuwa. Ga 5,000. Yayi? Dawo kayan. Sa ido ba shi da amfani. Yi ƙoƙari ku bar wajen.
Mu kan wannan rashin mutuncin? Akan wannan kodaddiyar? Ba damuwa. Zaka zo ka same mu.
Kina Allah ne ki min shiru mun kasa riko miki Allah da annabi.
Wallahi zaka zo ka same mu. Kiga wannan rashin mutuncin da ya mana?
Wannan yarinya mai kira shaho ni bakin ciki na kawai da babu kama ta mun take baki ta bari shine. Wannan yarinya muna tafiya mu.
Za mu haɗu da ita ai. Muna talla tana talla? Karki damu za mu haɗu. Ɗauki kayan.
Nan yi nan yi nan. A kar ki sa hijabin a nan, je ki can ki saka. Je sakin fita titi ma tukuna ki sa hijabin. Illallah. Sai kin je can ki sa hijabi. Mutane ba sa.
Gane abu sai kin je titin tukunna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi ne? Mai goro mai kwai. La ilaha illallah. Daga ina haka?
Daga talla muke.
Ya aka yi ne mai goro mai kwai?
Mun kawo maka ne ka juye kamar yadda ka saba.
Ah, to gaskiya yau sai dai ku yi haƙuri, wallahi yau ba zan iya juyen nan ba. Yau wallahi gaba ɗaya a gajiye nake yau ne, yau aiki ne, yau kaya aka kawo, na sauke kaya da yawa, na gaji likis.
Saboda ka juye.
Wallahi.
Shikenan.
Haka ka ce ko?
Eh, ku yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri mai kwai.
Da mu kake magana za ka samu.
Ku yi haƙuri. Ah, da Allah ka ku yi fushi. Ku yi haƙuri. Allah saka su haɗu. Allah saka su haɗu. Allah yau. Allah saka su haɗu. Kai. Allah saka.
A'a. Direba. Yaya? Ai ban gane ka ba.
Ban gane ba ki gane ni ba. Wata kama ne ki daban.
Gani ne kai wata irin shiga.
Ke ka ce mai aikin bulo ko? Nan kuma tsabar iya taku ne. Ni ko babban magini ne ba mai bulo ba. Ni magini ne.
To, wanne daga ciki?
Kamar me fa?
Ina nufin kwan ko kuma mai kwan.
A duk wanne za a ƙyale? A duk kayan marmari ba a bari, sai dai inda jagwal a ciki sai ka ware jagwal. Kumbura gurbu ne ka yadda shi.
To, wanne za a fara?
Duk gaba ɗaya. Ha. Kana cin abinci ai sai da ruwa. Biyo ni. Gonan.
Ummi, kin dawo?
Zan da ya tafi.
Kin ga yanzu Ummi, da a ce za ki ajiye wannan tallan, ki bi maganar da na gaya miki, ki zo mu magana aure, da ya fiye miki mutunci.
Kai malam dakata, gada ka ƙara yi manzancin yan aji talla. Kaga wannan tallar kana rena ta? Kana ganin kamar 500 ko 300? To ni akan matsayin 10,000 take a gurina. Idan za ka iya bani 10,000, to zan iya in je in ajiye tallar in koma gida. Idan ba za ka iya bani ba, gada ka ƙara tarona da zancen wai in daina talla.
10,000 a wannan farantin?
Ƙwarai kuwa.
To.
Dube ka dan Allah, ba ka da aiki sai zoman taɗi ba kuɗi. Da Allah ta can.
Ummi.
Ba wani gada ka ƙara kiran sunana na faɗa ma.
Wai yarinyar nan me matsala ta ne? Kuma ma wai 10,000 a ina take a farantin nan? Nawa ne kwanan shinkafan ne gaba ɗaya? To, da ta san yadda take fitowa ne.
Sai na ji mutuwa katsaham ba cuta. Mutuwan nan ta razana ni, ta firgita ni. Yan nan ki daina kuka. Ai yan matan gidan aljanna ne, Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama. Ki daina kuka, kin ji yan nan? Ai mamaci ba a yi mai kuka. Mamaci addu'a yake so. Addu'a ita ce takobin mumini ai. Inda ta tafi ba ta gudu ba, kuma ma inda za mu je ba mu wannan ba. Mu ma a tafa muke. Mamaci ai baya son kuka, addu'a zaki mata. Ai yan matan gidan aljanna ne.
Amma ni na kashe Ummi.
Eh?
Ni na kashe ƴata da hannuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi uwa ta kashe ƴarta yan nan?
Sanadiyar talla. Na san matsalarki. Na san damuwarki. Na san matsalarki. Kuma ni kaina abin da nake miki ba a san raina ba ne. Ki yi haƙuri. In ba dole ba ya za a yi in ɗan da na haifa haka? Ba.
Ba mu da yanda za mu yi mu ci abinci, kin sani. Gidan hayan nan ma ya muka kare da shi. Duk kin san halin da muke ciki. Tun da mahaifinki ya faɗi ya rasu, dangin babanki sun ƙi su kula mu, suka yi watsi da mu. Dan Allah ki yi haƙuri, ba a sa raina nake miki haka ba, kin ji? Ki haƙuri mana, ki haƙuri.
Amma kuma shi kenan Umma, sai ta hanya haka zaki sa in je in nema mana kuɗin da za mu biya kuɗin gidan haya.
Ba haka ba ne. Babu uwar da za ta so ta sa ‘yarta a haka. Sai dole. Ni ma kuma dole ce ta sa ni haka. Yi haƙuri dan Allah, ha ba ke kuma. Yi haƙuri mana. Ha ba ta, oh, yi haƙuri mana. Ke? Ke? Umi? Fito nan. Me kike haka? Amai? Kin ga garuwa. Kuskure bakin ki. Ki wanke fuska. Ke me haka? Me zan gani? Daga ruwa kika sha ko yaya? Kika shiru nace daga ruwa kika sha wannan ko yaya?
To Umma, ba ke bace duk kin ka ɗora man sana'a sai ki ce in ka 5,000 ko 10. Ni kuma na je su mai icce ne, su mai gidan bulo. Na ƙarshe dai shi ne.
Bi ice gidan bulo.
Na ƙarshe dai shi ne.
Sarkin tasha. Yo kaga shashanci. Ke mahaukaci ina ce ko da na ce ki je ki nemo kuɗi sai na ce ki je ki bi sarkin tasha gidan bulo faskare? Haka na sa ki? Ca na ce ki je gun masu kuɗi masu manyan motoci wanda ba sai da wani abu ba za su baki. Amma kika je gun 'yan tasha? Eh, gaskiya ne. Mai da abin kika gyaɗa? Kenan kowa ki je ki tsutsungula masa ko yaya?